Kaga yadda yake ko? Da farko zaka zo ka shiga Facebook naka. Facebook da zaka shiga ya zama na normal Facebook zaka shiga, ba light Facebook ba. Sai ka shiga Facebook normal. In ka shiga Facebook normal, sai ka zo a nan akwai wasu madanni uku wajen setting ɗin nan, ka gane, ga sunan nan, ka gama sai ka danna. In ka danna, sai ka zo nan, gashi inda aka rubuta help center. Kaga help center, sai ka danna help center nan. Kana danna help center nan, so zai buɗe, yana loading. So zaka ga a sama a rubuta "Hi, how can we help you?" Zaka ga wajen searching, sai ka danna wajen. Kana danna wajen, sai ka rubuta Facebook verify. So gashi nan ka rubuta, sai ka danna nan. Kana danna, to gashi zaka ga ya rubuta ba "Request a verify badge on Facebook", "Meta verify on Facebook", about verify page and profile. So sai ka danna na farkon, "Request a verify badge on Facebook". Zaka ga ya rubuta "The blue verification badge let people know that page or profile public interest." Sai ka danna na "Request a verify badge on Facebook", sai ka danna. Kana danna, so sai ka zo ƙasa nan da aka gani inda aka rubuta "Verify your profile or page. You can subscribe to Meta Verify to receive verify badge for your profile. See the eligibility criteria for Meta Verify subscription." Sai ka danna nan, sai ka danna nan, "Eligibility criteria for Meta Verify subscription", sai ka danna nan. Yawa, kana danna, ka gani ko? So ga nan a rubuta "Meta Verify will become available." So sai ka zo dai duka ka tura ya zo ƙasa. In ka zo ƙasa, za ka ga nan a ƙarshen, za ka inda aka rubuta "How to subscribe to Meta Verify". Na farko za ka sake gani "You can also check if Meta Verify is available to you or to join the wait list." To sai ka danna "You can also check if Meta Verify is available to you". Nan da ka danna, sai ka danna. To gashi yana loading. To zai buɗe nan. Yana buɗe nan, za ka rubuta "Build a trust with Meta Verify". Gashi nan duka dai za ka gani. A verify badge, your audience can trust that you are real person sharing your real stories, increase account protection, worry less about impersonation with proactive identity monitoring, support when you need. Gashi dai rubutu duka zaka gani. Sai ka zo ka danna subscribe, gashi nan. To zai buɗe ma nan, zai buɗe ma sunanka. Yanzu kamar ni Abraham Hassan Umar, ya buɗe min sunana, sai in danna sign up. Kana danna sign up, to nan da ka ga ya rubuta ma "You will be billed 4500 per month on this profile", bla bla, duka dai zaka gani. Yawa, sai ka zo ka danna pay now. Pay now. Gashi nan dai yana searching. To bari ya gama buɗe. In yayi searching, pay now, yana searching, yana searching. Gashi nan dai yana searching, yana loading. Yanzu zai buɗe. Gashi nan dai yana searching, network ɗin ne ba shi da kyau, yana ga sosai. Gashi nan dai yana searching, ya ƙi buɗewa. To kana danna pay now ɗin nan, zai buɗe wajen. Yana buɗe wajen, so zai kama wajen da zaka saka ATM naka, sai ka biya kuɗi. Babu wahala. Network ɗin ne yake ɗan gardama wajen, amma yanzu ma na shiga yayi. Ni ma ina so in biya. So amma kuma ka tabbatar kafin ka yi ɗin ya zama da sunanka, ka gyara sunanka, ka fahimce ni. Ka gyara sunanka da na jikin international passport naka, ko driver license, ko ID card naka, ko wani dai haka abin da zaka sa, ko wani ya zama da sunan the same ne da sunan Facebook naka, na ɗaya. Na biyu, ya zama da kuma date of birth ɗin ɗaya. In ka seta shi ya zama ɗaya, daga baya in aka yi verify naka, sai ka zo ka gyara. Ka gane ko?